Hey guys, so I'm back again. Na gama da na Facebook yanzu, wanda na yi da Hausa da kuma wanda na yi posting da Turanci. Yanzu bari mu dan duba na Instagram na Turancin tukunna. So na ga na Instagram comment din bashi da yawa. Let's quickly start. Na Instagram akwai sai oga Murtala Bloko ya ce akwai scene ɗin da aka nuna cikin dare kina bawa wani da ya rufe fuskarsa kuɗi. That means kina da hannu kenan akan abubuwa da mai gari yake tuhumar ki da su. Oh my God. Okay, yes. Na akwai lokacin da na bawa wani takarda, sannan towards the end of the season kenan. Sannan akwai wani lokaci da nake waya kuma da daddare. It doesn't mean no, kawai dai mu je. Let's watch out for season 2. A nan za mu ga ko da gaske ina da hannu a ciki ko kuwa a'a, daban nima abin da nake nema, ko kuma a'a, su waɗanda aka kaka nan ne na sa na ba da sunan su a rubuce a kama. Mu dai zo mu kalli season 2 din. Idan muka fara ɗaurawa lokacin, duk tambayoyinku za su ansa kansu. Wani ya reply ɗin shi: "Wannan amsar taka sirri ce, kuma kusan ita ce fim ɗin, saboda haka ba za ta iya faɗa maka amsar ba." That's what I just said. Well, to ya Allah, I don't know. So ya bashi amsa, gaskiya sirri ne, amma idan muka fara kallon season 2 din za ka ga your answer will be answered. Sai oga Mukaila Muhammad, my friend, thank you. Ya ce okay. Oga yaya na ganka. I wish you made the post in Hausa. Na yi da Hausa. "Please, I want to be a part of the film," in ji wani Samir Mai Allah. Ka turo mun DM. "No question, just best of luck," in ji Abdallah Mido. Salim ya ce, "In fact, everything is going well, just we need," okay, yana son a kara time. To no problem. I promise you that my season 2 Allah da zamu kara time, so you don't have a problem. Wani ya ce, I don't have Mamu wa Jalile. I'm sorry if I don't pronounce the name well, dan Allah. I don't have any questions. Kawai ina tallata miki aiki na ne, marubuci ne, ga WhatsApp number na, kamun DM dan Allah. My question is, what is the main message which the movie is conveying? Yanzu nan na gama explaining, mutane da yawa sun tambaya hakan a Facebook, na yi explaining. So next question. Me, I like you, in ji wani Moda. No problem, I like you too. Wani Abba Ferus kan ya ce a scene ɗin farko da 'yar kabila ta samo ɗan acaɓa ta hau mashin, ita da ba ta jin Hausa, shi kuma baya jin Turanci, ta yaya ya fahimci inda zai kai ta? Okay, this is it. Ƙauye ne guda ɗaya. Ka gane? Ƙauyen Marken yana ciki. Sannan main city ɗin ba city ba ne ba, amma dai at least inda na nemi a caɓan nan wajen na da ɗan sauƙi, ba ƙauye ba ne ba. To Marke yana can ciki, ƙauye ɗaya ne a ciki. So na ce mai daga inda yake shigar da ni ciki, na mishi kwatance da Turanci, na mishi demonstration, ka gane? So nan ya gane. Kamar ka tsaye da mutum da ina zan maka kwatance a cikin garin Kano ne, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kamar da ina zan maka kwatance, I don't know. Kawai dai kamar za ka sauka a tasha ne inda 'yan babur suke zama. Ai zaman da suke a wajen yawancin sun san kamar yadda mutum zai zo inda baburan cikin barak suke zama. Idan sun ga dai mutum ya je wajen su yana musu magana, ya san sun san da cewa fa cikin barak zai kai su. So shine, that's the common sense a wajen, ka gane? Kawai na nuna mai ciki zai kai ni, kuma su da suka zauna a wajen sun san inda suke zuwa. So that is it. Where can I get 'Yar Kabila film, in ji Sayyadi Alhassan ko Sayyadi a Instagram, Sayyadi Hassan. Season 1 episode 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 duk suna nan akan channel ɗina a YouTube mai suna Sarham TV. So bari mu duba, na gama da na Turancin, bari mu duba na Hausa. Wow, har 41 comments. Wow. Let me try. Yaya Oga Yaya Muhammad, na ganka, kai ne number one, kace oganiya. So Aliyu Haidar ya ce, "What's the main aim of this movie, Yar Kabila?" Yanzu na gama explaining, akwai saƙonni da yawa a ciki. Excuse me. Zargi da ake yi wa 'Yar Kabila gaskiya ne kuma Sara tana da saurayi? Zan dai ansa wajen Sara tana da saurayi. Eh, ina da saurayi. Okay. Maganan zargi da ake wa 'Yar Kabilan, idan ka bi shirin daga season 1 episode 1 to 10, sannan ka jira mun fara ɗaura season 2 ɗin nan, Allah da you would understand abin da wannan question nan da kake neman ansa. That is real Abubakar Sadiq Goda. Bilamin na ma'aiki, me yasa 'Yar Kabila ta zo garin kuma meye sharrinta? Ok, kuma meye shirinta game da 'yan garin? Ya kamata masu kallo su san abin da ya kawo ta. Don Allah ina roƙonka ka ci gaba da bibiyar mu. Idan ka fara kallon season 2, abubuwan ya kamata a season 1 mun nuna shi, but amma kuma barewa da aikin yayi da na faɗan nan shi ya kawo matsalan sauran sinasinan da ya kamata ya ansa wannan tambayoyin nan naka sun ɓata, mun yi losing ɗinsu. Amma Allah da insha Allah season 2 ɗin idan ka fara kallo daga season 1 episode 1, Allah da wannan question naka za a yi answering ɗin shi. My lollipop, I need to talk to you private. Baba Sabo KGM, ka tura mun DM. Ni ruko na, okay, ni roko na a nan shine ana kara mintuna, in ji Tasiu Walda 2020. No problem, we promise. Tambaya ta, me yasa ba sa zuwa duk sati? So a duk sati muke ɗaurawa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗina mai suna Sarham TV. Okay, what's the meaning of the movie, Stephanie Big Girl? Meaning kuma kana so ka ce message din movie ko? Na yi explaining din shi already. Na gode. Gaskiya shirin yana kyau sosai, in ji Abdallah Middle 3. Na gode. Sa'idu Muhammad Abubakar ya ce tambaya ta ita ce, me yasa kowa ke son 'Yar Kabila? Sai kuma ɗan tsokaci, wannan ba daidai ba ne a ce dukan samari da tsofaffin gari suna son 'Yar Kabila. Kuna nunawa cewa mu Hausawa muna da budurwar zuciya kenan. Oh my goodness, oh my goodness. Oh my goodness. Saidu Muhammad Abubakar, ayya, that's not what we're trying to show, okay? Kawai dai message da muna son mu yi pointing a 'Yar Kabilan, we need it to be a little bit interesting, sai da muka sa comic a ciki kaɗan kafin kai idan ka bi ka duba closely zaka ga message muke son mu yi conveying. That is not, absolutely not what we're trying to convey. Kai ko da ba Hausawa ba ne ba, ko da an yi turning table din around aka ce Bahaushiya ce ta je wani gari daban, it wouldn't have been any different. Ka gane? So it has nothing to do with tribalism, okay? Rather, tribalism ɗin mu muke so mu yi eliminating, ka gane? Ai ita mace kyakkyawa mai sura mai kyau, duk inda ta je, ba Hausawa kaɗai ba, duk inda ta je idan dai namiji ne zai ganta, zai ganta ya ji yana santa. So it's not about Hausawa. Kowane yare idan mutum namiji ya ga mace kyakkyawa yana iya ganin ta ce yana santa. So it has nothing to do with tribalism. Abinda ma kake faɗan nan shine muke ƙoƙarin mu eliminating tribalism din. The episode is too short, in ji Aliyu SY Gama. In Allah yadda za mu gyara. Aisha Yawale ta ce Allah ya kara muku basira. Sister, na gode. Fatan alkhairi, in ji Abba Suleiman. Wani irin darasi fim ɗin 'Yar Kabila yake koyarwa? Darasi daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Darasan na da yawa. Kawai just keep following. Immediately aka fara ɗaura season 2, Allah da everything you want to know would come out. A wallahi ni ban taɓa gani ba, amma zan fara kallo, godiya nake. Garba Muhammad. Waye ya ɗau nauyin fim ɗin 'Yar Kabila? Ni ce executive producer fim ɗin 'Yar Kabila, ni ce na ɗauki nauyi. Yayi kyau, in ji S Yaki Kan. Yaushe za a ci gaba da haska zango na biyu, in ji Bilyamin na ma'aiki. 'Yar Kabila ita ta zo taimakon al'umma sai ta haɗa kai da 'yan ta'adda. Wannan dai ban sani ba, idan ka fara kallo season 2 zaka ga ko ita ce ta haɗa kai da 'yan ta'addan nan ko a'a ita ce ma tana ƙoƙarin fighting ɗinsu, zaka gani in Allah da kuma in Allah da very soon za mu muku announcing lokacin da za a fara second season 2.
Me yasa wanda yake taka rawan mai gari baya acting like da gaske, ko director da producer ba sa kula akan aikinsu ne, in ji Aminu Fantami Sak. Ok, mun gode da wannan korafin naka, in Allah da kuma za mu duba. Thank you. Ko da dai ban gan na farko ba, amma za mu shiga cikin shirin insha Allah. Godiya nake. Sanusi 2183, thank you. Tambaya ta ita ce, wani producer, ok, wane ne producer wannan shirin fim ɗin 'Yar Kabila? Ni ce executive producer, sannan producer shine Ɗan Kuda, wato ni ce na ɗau nauyi, Ɗan Kuda shine ya shirya, dan Fulanin Daɗin Kowa. Masha Allah, Stephanie daga Inusa Niger. Allah ya fi kara basiran ji Inusa Abubakar 4 daga Niger. Na gode sosai, a gaida kowa. Gaskiya ni babban matsala, babbar matsalar ita ce bashi da yawa. Okay, a kara lokaci. Follow me please. No problem, I will follow you. Za mu kara lokacin, we promise. Ke nake so, in ji Habu 1997. Da ba matsala ni ma. Oh my God, oh my God, oh my God. Ina ga that is it. I hope dai ban yi skipping wani question ba ko? Yes, I think that's it. So jama'a, na gode sosai. Thank you so much for your support. I hope I'm able to answer all the questions sha. Most of the questions da muka samu is about main aim ɗin 'Yar Kabila, da kuma waɗanda suna tunanin maybe muna ƙoƙarin no, ga wani question ɗaya yanzu na tuna, wani ya turo mun DM. Ok, gashi nan Johnson RK Dauda. So Johnson yake cewa, "What is the main message you're trying to convey?" I said I was not going to read anything about this question, nashi, but I will have to. What's the main message you're trying to convey in 'Yar Kabila? And don't you think this has something to do with religion? Don't you think it's going to cause any religious thing? And see, Uncle Johnson, I tried to explain major aim ɗin 'Yar Kabila tun ɗazu. It has absolutely nothing to do with religion. Idan kai musulmi ne zaka iya kallo, idan kai Christian ne zaka iya kallo. I stand for a better Nigeria. I stand for one Nigeria. I do not take side. Okay? Wannan religious problem da tribal problem da waye-waye da kai kana tunani a kanka shine ina ƙoƙarin addressing a 'Yar Kabila. It has nothing to do with religion. It has nothing to do with talking bad at one religion or supporting one religion. 'Yar Kabila has nothing to do with that. Ni ce 'Yar Kabila aiko, and 'Yar Kabila the series is from my head. It's my idea, okay? So abubuwan nan da kai kake tunani, kana ganin kai ba a yi taking side da kai ba, ko kuma a'a ana insult wani, ya ce ana ƙoƙarin a yi insulting wani, ko kuma ana ƙoƙarin a ce shi Bahaushe, ana so a nuna Bahaushe shi kaza, kamar yadda wani ya comment ɗazun nan. It has absolutely nothing to do with that. Wayannan abubuwa da ku kuke tunani shine masu tunani kamar ku muna ƙoƙarin mu yi addressing case ɗin so that Nigeria is going to be a better place for all of us. Har kai ma idan ka samu chance, kana da social media handles ɗinka, promote something like this. Don't just expect wani from other end to do, and then in yayi kana neman yayi mistake a ciki sai ka ce ya ce kaza, ya zagi kaza, yayi kaza, yayi magana kaza akan addini kaza. No, use your own platform also to promote something like this, and then the world is going to be a better place for all of us. And last last, ina son ku sosai, ina ƙaunar ku. Keep following me in all my social media handles. I'm on Instagram, I'm on Twitter, I'm on Facebook. Facebook page ɗina mai wajen 420,000 followers shine major, shine official Facebook page ina, Sarah White Aloysius. Sannan akwai Facebook profile ina, Sarah White Aloysius. Za ku ga wajen friends list ɗina sun cika, and then akwai followers a wajen 20,000. Ba ma akwai official Facebook page ina. Apart from that, ina da one Instagram handle, official handle ina, @Stephanie_daɗinkowa, with getting to 315,000 followers like that. In kun gani, idan wani ya shigo DM ɗinku ya zo ya ce shine Stephanie ko ita ce Stephanie, don't agree. So wayannan handles ɗin da na faɗa nan suna. A Twitter kuma akwai Steph_daɗinkowa. That's all my handle. Apart from that, akwai sai dai business page ina, Style with Stephanie, Moment with Sarah da Sarham Production page in production ina. Apart from these ones, duk wani wanda ya zo muku da wani page ɗin da daban, it's not me, and don't give the person money, okay? So at last last, ku je kuma YouTube na tuna, Sarham TV, Sarham TV. Ku yi following ɗina, ku kalli 'Yar Kabila da sauran shirye-shirye na da suke nan. In Allah ya yarda, ku ci gaba da mun addu'a. Na gode sosai da bibiyata da kuke yi. I do not take your love for granted. Ku ci gaba da bibiyata, ku danna ƙararrawa idan kuka yi subscribing, so that duk wani shiri da na ɗaura za a yi notifying ɗinku. I love you guys. Thank you so much for staying with me. Mwah.